Ibadati Allah subhanahu wa ta'ala aw la yutalla alaiha fa fihi shu'batun min ar-riya. Kawai in dai ka raba aikin da ya kasance aiki ne da za a yi shi dan Allah, sai ka raba shi kake yi dan wani Allah, to haƙiƙa babu magana ka samu lada a cikin shi. Aikin ya lalace, babu lada a cikin shi. Shine wanda Allah subhanahu wataala a cikin wani hadisi yake cewa a gobe kiyama za a zo da malami, za a zo da malami ya ce yaya kace malam ya ce a shi ya ilimin da ya ba da ya ba da dan Allah. Allah ya ce ƙarya kake, ba dan Allah kai ba, kai ne dan a ce. Kuma a tabbatar da wannan, kuma a ja shi a wurga shi cikin wuta. Haka duk mai ayyukan kirki wanda kai aiki na kirki kana tsammanin kai aikin kirki, ashe islan aikin naka ya lalace daga ina? Daga niyya. Innamal a'mal bin niyya. Tun daga niyya ka aikin ya lalace. Haka za a zo da mai kuɗi shi ma, ko wanda ya jihadi, ya yi jihadi, ya shiga ya yi yaƙi na musulunci, ya kashe wancan, ya kashe wannan, ya kashe wancan, shi ma aka kashe shi akan wannan. Wanda ya mutu akan yaƙin Allah subhanahu wataala menene ya mutu mi aka kashe shi akan ya mutu mi shahidi ko? To ana mai kallon shahidi ne shi, ashe shi ba dan Allah ba, duka wannan abubuwan ya gwagwarmayar na a iska. Allah ya ce kai ne dan a ce wani gwarzo ne ko mai ƙoƙari ne, kai akwai ƙarfi. Kaga to Allah ce kuma a ja shi a wurga shi cikin wuta, wal iyazu billah, Allah kare mu. Dan haka ya kamata mu gyara niyyar mu wajen ayyukan mu na ibada. Daga cikin magana da ake na shirkul khafi yake cewa ala adulluka ala shay'in idza fa'altahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Yake cewa zan sanar da kai, zan baka abin da yake cewa wanda in ka aikata shi, wannan nau'in na shirka da karamar da babbar da ta kiran da ta da'awa da ta mecece da ta da'a, duka wa'annan nau'ukan shirka yake cewa qaliluhu wa kathiruhu, da manyan da ƙananan, in kai wannan Allah zai kare ka. Yake cewa bi ma'ana abin da yake ni ai arshidu ila ma yusa'idu, yana je dora ka hanya wadda ta taimake ka, wa yunji min hadhihi sharkiyat, ta kiyaye ka daga wa'annan nau'uka na shirka shirka iri daban-daban, allati qad tadkhulu alaihi al-insan fa tafsidu lahu amaluhu, wadda take shigowa cikin zukatan mutane kuma ta lalata musu ayyukansu. Sai ke cewa ga maganinta, abin da ya kamata ka ce ka ringa hodi shine cikin addu'arka: qul allahumma inni a'udhu bika fa ahtami bika wa alja'u ilayka an ushrika bika wa ana a'lam anna fi amali riya'an aw adama ikhlasin aqsiduhu fi dhalika al'amal wa astaghfiruka lima la a'lam waghfir li ma la aqsiduhu mimma yufsidu amali wa ikhlasahu lak. فبين النبي صلى الله عليه وسلم أن النجاة تكون بإخلاص دعاء له بأن ينجيه من هذا الرياء، لأنه لا يدفع عن الإنسان إلا ربه الذي ولي خلقه، فإذا تعوذ به أعاذه، لأنه لا يخيب من التجاع إليه وقصر نظر قلبه عليه. Kun abin da yake cewa wannan addu'a da aka ba da, Allahumma inni a'udhu bika fa ahtami bika wa alja'u ilayka an ushrika bika wa ana a'lam anna fi amali riya'an aw adam ikhlasin aqsiduhu fi dhalika al'amal wa astaghfiruka lima la a'lam waghfir li ma la aqsiduhu mimma yufsidu amali wa ikhlasahu lak. Sai ke cewa wannan addu'a fa bayyana annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki sallallahu sai ya bayyana wannan addu'a, annan najat, cewa tsira akai, takunu bi ikhlasin, ka kasance mai ikhlasi ne cikin addu'arka, bi an yunjai wanda yake amsa addu'a wannan, cewa ka sa akan ka ba kakka sanyo aikin riya a cikin shi, min hadhir riya, li'annahu la yadfa'u 'anil insani illa rabbuhu. Dan kawai so ake ga mutumin da zai addu'a koma kawai ga ubangijin shi Allah subhanahu wataala, alladhi waliya khalquhu, wanda shine yake waliyi ne nami na halitta shi, wanda ya halitte mu Allah subhanahu wataala. Fa idza ta'awwaza bihi a'adahu, in ka nemi tsari wajen Allah subhanahu wataala, to zai tsare ka daga dukkan abin da kake tsoron wannan. Li'annahu la yakhibu min at-taja'a ilayhi, dan Allah subhanahu wataala mai amsa ai addu'o'in bayan shi ne. Wa qasara nazara qalbihi, dama Allah subhanahu wataala hadisin ma'aiki ya bayyana mana cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Allah subhanahu wataala baya kallon mi dukiyoyinku ko surorinku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malukum. Allah subhanahu wataala yana kallon zukatanku ne da kuma mai ayyukanku. Zukata su a ina ake ɗarman niyya? Zuciya, mahalluha alqalb, daman nan ne wajen ɗarman niyya, zuciya. To tun daga nan Allah shi daman zuciya yake kallo da kuma ayyukanmu. Zuciyar tamu inda ka kudurta niyyai, yaya niyyar taka take? Isilin niyyar dan Allah ne ko dan wani Allah? In dan Allah ne, Allah zai amshi wannan aikin naka in ka yi shi daidai.
Sannan kuma in ba dan Allah kai ba, dama Allah ba zai amshi wannan aikin naka ba, dama ba dan shi kai shi ba. Dan duk aikin da aka yi shi, islan aikin na Allah ne, sai aka yi shi ba dan Allah ba, to Allah bai buƙatar wannan aiki, babu maganar lada a cikin shi. Wannan shine abin da ya shahi bayanin mu na ƙarshe akan abin da ya shahi shirka kenan. Al'an in mun duba littafin sai mu ga abin da yake gaba shine darasin ma huwal iman. Menene imani? Yake cewa al-iman qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih. In ka ce kai imani, shi imani wani abu ne wanda ake hodi da baki. Me yasa aka ce ake hodi da baki?